ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Alfitnatu Baina Sahaba za mu tashi halaka ta 20, inda muke karanta daraja ta Sayyidina Umar. Haka ne? Mun tsaya wata gaba da yake cewa fa Umar ya tasarbalu bisirbalid dini wal ilm. Ko Umar yana tufatuwa ne da tufafin addini da ilimi. Za mu tashi inda yake cewa bal wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari. Haka ne? Yace bal wa fil hadisi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito min hadisi Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, daga hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas Allah ya yarda da shi, kala ya ce ista'adhana Umaru ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya nemi izinin shigowa gurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wa indahu nisa'un min Quraish. A yayin da ya nemi izinin akwai mata na Qurayshawa a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To matansa ne fa. Matansa shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Yukallimnahu, suna magana da shi, wa yastakthirnahu, kuma suna neman ƙara musu kuɗin cefane. Ashe haka al'amarin yake. Ko? Yawa. Aliyatun aswatuhun, suna ɗaga sautukansu. Kuna ganewa? Ma'ana sautukansu suna tafiya sama da tasa, ko dai dukkaninsu ko kuma wata a cikinsu. Kun gane? Wannan maganar za ta iya tabbata ya zama ko kafin Allah ya saukar da waɗancan ayoyi la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ko kuma a iya mata maza aka gayawa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ko kuma a'a idan a cikin gidansa ne shi da iyalansa in sun yi hakan kamar ba komai, duk zai iya ɗaukar haka ko? Suna ɗaga sautukansu dai. Falamma sta'azana Umar, yayin da Umar ya nemi izini, qumna yabtadina alhijab, in suka miƙe suna gaggawa dan sa hijabi. Wannan ya daɗa fitowa da cewa matan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wasu baki ba ne suka shigo gida. Fa adina lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya masa izini. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhhak, alhali a daidai lokacin annabi sallallahu yana dariya ya mar izini saboda abin da su matan suka yi. Fa qala Umar, sai Umar ya ce adhaka Allahu sinnaka ya rasulullah. Ba wai yana masa addu'a ba ne Allah ya sa shi ta dariya, a'a, ya kawo masa, ya ta kawo masa abun faranta rai. Ta kawo masa abun faranta rai, masa ya kawo shi da wannan sigar. Ko ana Allah ya sa haƙorinka ya dinga dariya. Allah ya sa haƙorinka dariya. Ana Allah ya haɗa ka da abubuwan faranta rai. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi faƙalar Nabi alaihi salatu wasalam, sai annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce ajibtu min ha'ula'i, na yi mamakin waɗannan mutanen, allati kunna indi, wanda zai kasance a gurina. Falamma sami'na sautak, yayin da suka ji sautinka, ibtadarna hijab, sai suka yi gaggawar sa hijabi. Qala Umar, sai Umar ya ce fa anta ya rasulullah ahqqu an yahabna, to ai kai ya manzo Allah kai ne ka fi cancanta da su fi girmamawa, ba ya habna ba su ji tsoro ba, girmamawa. Thumma qala, sannan sai ya ce ai aduwati anfusihinna, ya ce ya ku masu gaba da kawunanku. Sai na Umar kenan. Ata habna ni, shi ni kuke daga kuke darajanta sosai haka, wala ta habna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ku darajanta manzo Allah tsira da mun Allah tabbata gare shi. Qulna na'am, suka ce eh.
Anta afazu wa aghlazu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka fi tsanani da matsawa fiye da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ihan ya ibn al-Khattab, shiru ma kawai ya dan Khattab, ko kuma ci gaba da magana ma ya dan Khattab, tunda yana faɗar kima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya ci gaba da magana. Kun san yadda mata suke, shi mai gidansu inda suke ajiye shi daban akan wani.
Wani daban.
Yawa, duk inda ka kai da malanta a gurin su, kai ba malami ba ne. Kai ba malami ba ne a gurin su. Duk abin da zaka gaya musu wayo kake musu. Ko sai da aka samu wata tayi ilimi sosai, zo ta auri wani kuma shi ma mai ilimi ne. Idan ta fara yin wasu abubuwa sai ya karanto mata hadisi ko aya, tare suke karasa karantawa, ya ɗauko karatu ne ya karasa tare. Sai ta ce ai abubuwan da yake gaya mata, ta ce da abin da kake faɗa ɗin nan faɗa da nake ji kana faɗa hadisan nan da ayoyin nan duk gaskiya ne, duk gaskiya ne, haka suke, amma kai ne bana so in ji shi a bakinka, daga bakinka ya zama kai ne kake fito da shi kana gaya mun, a'a shi ne wannan ne bana so. Ka ji ba? To irin wannan ne ta faru da Bawa Jangwarzo. Bawa Jangwarzo yana zaune a fada, wata baiwa ta taho da fura, an damo ta taho masa da fura, ta kawo masa inda yake. Tana zuwa kawai da ta kalle shi, tana kallonsa kawai sai ta ɗaga ƙwaryar kamar haka kawai a jiki. Ya tashi tsaye, dama akwai takobi can a rataye, kamo takobi, sai wazirin sai sauri ya zo ya same shi, ya riƙe masa hannu, ya ce ranka daɗe. Ai ba ya ce a ya ce maza ma suna tsoro na, na fi ƙarfinsu, mace kuma ta zo ta yi min wannan abin ƙyale ta. Ya ce a'a, ya ce ai yanzu kana taɓa wannan kana kashe ta, jarantarka ta faɗi. Ya ce mata kai da mata kake faɗa, ko kuma wanda ya faɗa da mace ya ɗauko takobi ya sare ta, ai ya zama rago. Ba a filin daga kake faɗa ba kenan, kai mata da mata kake faɗa. Saboda haka ai alkadarin ka sai kare, zai zama kai ba kowa ba ne. Kai haƙuri kar ka taɓa ta. Ya ce tabbata ta tafi, ta tafi. Da yake ce masa, wai me yasa mata suke mana irin wannan abin ne? Muna da kima da daraja a gun mutane, ana tsoron mu, kuma mata su suna mana haka. Ya ce ai ganin ka suke, kana suna ganin tsirara ka, ai kana tuba kayanka duka su ganka ba kaya a jikinka, ba wanda zai ganka haka sai su yasa suke rena ka, zama ba sa ganin kimarka. Ya ce to shi kenan. Ya ce wallazi nafsi biyadi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina rantsuwa da wanda numfashi nake hannunsa, malakiyaka shaytanu qat, shaytani baya haɗuwa da kai sam sam, salikan fajjan, kana mai bin wata hanya, illa salaka fajjan ghaira fajjik, a ce ya bi wata hanya wadda ba hanyar ka ba. Ai masha fi tariqin ghairi tariqik, sai tafi wata hanyar ba hanyar ka ba. Ayyu tabi'atin hadhihi, Allah ya ce wace ɗabi'a ce wannan? Idan ya ce ɗabi'a da Larabci ba da Hausa ba, to ana nufin abin da yake halicce a tattare da mutum, wannan ne ɗabi'a. Kun gane? Ɗabi'a ce ta mutum ya dinga ƙifta ido. Da aka ce ɗabi'a, kowane mutum haka yake, ba za ka samu wani mutum wanda ba ya ƙifta ido ba. Kun gane? Ɗabi'a ce ta mutum ya dinga ƙifta ido, ma'ana haka Allah ya halicci ɗan adam, idansa ya dinga ƙiftawa. To ɗabi'a ce wannan. In aka ce al'ada, to wannan kai ka ɗora wa kanka. Har ka ce ai ni kullum inda na tashi ma kafin ya lola sai na yi brush, kai ka ga dama. Wani ya ce a duk sanda na ci abinci sai na yi brush, kai ka ga dama, tsarin ka ne, kai ka ɗora kanka akai. Amma aka ce ɗabi'a, abin da aka halitta ka akai. Kun gane? Sai malai ce wace irin ɗabi'a ce wannan, ma'ana abin da aka halitta mutum akai irin wannan. Wa hal inda bulagha'il ard wa udaba'id dunya, shin a gurin wato masu balaga da suke a ban ƙasa, da ya ce al'ard shi ma duniyar yake nufi, wa udaba'il ard dunya, da adabawa na duniya masana wato adab, fasaha ta magana, minal kalimat, suna da wasu kalmomi, ma yastati'una An yu'abbiru bihi an hadhihi tabi'a al-umariyya, wanda za su iya fassara wannan ɗabi'ar ta Umar da su, suna da su, ba su da su. Allati la mathila laha albatta, wanda ba ta da makamanciya samsam ala wajhil ard, a duniya gaba ɗaya, ba da Umar radiyallahu anhu, bayan shi Umar dan Allah ya yarda da shi. Ash-shaytanu yahabu Umar, shaytan yana tsoron Umar. Ba wai an ce shi ma'asumi ba ne, kun gane? Amma yana tsoron sa. Idan tunda haka ne, la ta'jab, kar ka yi mamaki, in kana Umar radiyallahu anhu huwal babu al-mughlaq, dan sai na Umar Allah ya daɗe shi ya kasance shine wannan babu ƙofar da aka rufe, allazi in kusira la kharajatil fitan, wanda idan aka karya lalle fitintunu za su fito. Bi wajhiha, za su fito da fuskokinsu alkalih murtikakku, alghashum azzalimar fuska, azzalum, duk ma'anar su da. Kama sa ubayyinu zalika insha Allah ta'ala, kamar yadda zan bayyana hakan in Allah ya wanda ya ɗaukaka ya yarda. Wa min alfitan, yana daga cikin fitintunu aidan kuma dai, an yajhala kathirun min afradil umma, da dama daga cikin ɗaiɗaikun mutane su jahilci ƙadara, kima wa ilma da ilimin as-sahabiyyi aljalil, sahabin nan mai daraja Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, Huzaifa dan al-Yaman Allah ya yarda da shi, alladhi yarwi lana julla ahadithil fitan, wanda yake ruwaito mana mafiya yawan wato hadisan fitintunu. Zalika ar-rajul alladhi qala, wannan mutumin wanda ya ce, kama fi sahihi Muslim, kamar yadda yake cikin sahihi Muslim, ya ce wallahi, shi Huzaifa din kenan, na rantsa da Allah, inni la a'lamu an-nasi bi kulli fitnatin, ko shakka babu ni nafi mutane sanin dukkanin wata fitina, hiya ka'inatun, wacce za ta faru, fi ma baini wa baina sa'a, daga tsakani na zuwa har tashin kiyama, ni nafi kowa sanin wannan fitintunu. Subhanallah, kamar da muke faɗa da Hausa. Wa huwa allazi qala kama fi sahihain, shine dai kuma ya faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin mu a wani gurin tsayuwa, huɗu ba kenan. Ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi zalik, bai bar wani abu ba wanda zai kasance a wannan gurin da yake tsaye, ila qiyamis sa'a, zuwa har tsayawar alkiyama, illa haddatha bihi, face ya ba da labari a kansa. Hafizahu man hafizahu, wanda ya haddace wannan maganganu da yayi ya haddace, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta shi ya manta shi. Qad alimahu ashabi haula'i, mutanen nan nawa sun san haka, wato wasu daga cikin sahabbai kenan. Wa innahu la yakunu minhu shay'u qad nasituhu fa arahu, daga irin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, zai zama akwai wani abu wanda na manta shi, sai kuma zo in gan shi, fa azkuruhu, sai in tuna shi, na gan shi sai in tuna shi cewa ai manzo Allah sallallahu yayi magana. Kama yadhkuru rajul, kamar yadda mutum yake tunawa wajhar rajul, fuskar wani mutum, idza ghaba anhu, in ya tafi ya rabu da shi, an ɗau lokaci wani mutum kana tare da shi ya tafi, ka ma manta da zancensa, ka manta ma kamanninsa. Thumma idza ra'ahu arafahu, annan idan mutum ya gan shi sai gane cewa a wannan ai wane ne, wane kaza ne, na san shi. Yace kamar hakan aka fitintunin na manta wasu, amma idan fitinar ta faru sai in tuna. Wa fi sahih Muslim, cikin sahih Muslim, an Huzaifa ibn al-Yaman, daga Huzaifa din dai dan al-Yaman radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce akhbarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya bani labari bima huwa ka'in, da abin da zai kasance nan gaba, ila an taquma sa'a, zuwa har kiyama ta tashi. Fama minhu shay'un, babu wani abu daga ciki, illa qad sa'altuhu, face na tambaye shi akai, ce meye kaza, meye kaza, illa anni lam as'alhu, sai dai ni ban tambaye shi ba, ma yukhriju ahlal Madina min al Madina, abin da zai fitar da mutanen Madina daga Madina. Kuma kafin kiyamus sa'a wani abin zai fitar da su su bar garin. Wa bil hadith alladhi rawahu Abu Dawud, kamar yadda wato akwai abin nan hadisin masu rusa Ka'aba, su ma za su zo nan gaba, ko kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dan suka taho su ma ba za su samu damar rusawar ba. Don manzo Allah sallallahu ya ce idan suka zo akwai wani Wata hamada, wani fili da in suka zo gurin, to a nan za a shafe su, su da mutanen garinsu. Wannan Aisha take tambaya, ya Rasulullah, to mutanen garinsu kuma me ne nasu tunda su ba su zo gurin ba? Ko wasu ma suna harkar kasuwa, wasu suna kaza, wasu suna wasu harkokinsu kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai hakan za a yi daidai ranar kiyama a tashi kowa akan niyyarsa. Ko kai dama baka so a je a rusa Ka'aba, ko ma can kai dama kana so a je a rusa waɗanda aka kiswe su daga can, je ka haɗu da su. Ko yawa. Wa fil hadisi allazi rawahu Abu Dawud, cikin hadisin da Abu Dawud ya ruwaito fi sunanihi, cikin sunan ɗinsa, an Hudhaifa, daga Hudhaifa ibn al-Yaman dan al-Yaman radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kala ya ce wallahi na rantsa da Allah, ma adari, ban sani ba, ana sai ashabi, shin mutane na sun manta ne da wannan magana, amtana sau, ko kuma a gangan suka yi kamar sun manta din. Wallahi na rantsa da Allah, ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qa'id fitnatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani jagorar fitina ba, ila an tanqadi duniya, zuwa har duniya ta tashi, ya balaghu man ma'ahu 300, wanda suke tare da wannan jagorar fitinar sun kai adadin kamar mutum 300 fasa'ida zuwa sama, illa qad sammahu lana sallallahu alaihi wasallam bismi, face Annabi sallallahu ya gaya mana shi da sunan sama, wasmi abihi, da sunan babansa, wasmi qabilatihi, da sunan qabilatinsa. Al Albani ya ce da'ifi ne wannan hadith. In gane? Wanda Abu Dawud din ya rawaito. Wa qala Hudhaifa radiyallahu anhu aidan, Hudhaifa Allah ya da shi kuma dai ya ce, kama inda Nu'aym, kamar yadda yake wajen Nu'aym ibn Hammad dan Hammad fil fitan, cikin alfitan, bayanin da ya akan alfitan, ya ce ma min sahibi fitnatin, babu wani ma'abocin fitina, ya bulughuna 300, wanda za su kai kamar mutum 300, illa walau shi'tu an usammihi bismihi, face in na ga dama zan iya ambatarsa da sunansa, wasmi abihi, da sunan babansa, wa maskanihi, da mazauninsa, ila yawmil qiyama, zuwa har ranar kiyama. Kullu zalika mimma allamanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wannan yana daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni shi. Thumma qala Hudhaifa, sannan Hudhaifa ya ce innakum kuntum tas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, lalle ku kun kasance kuna tambayar manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi game da abin da yake na alkhairi, wa as'aluhu anil shar, kuma na tambayar sa game da abin da yake na shar, wa tas'alunahu amma kana, kuma kuna tambayar sa akan abin da ya riga ya faru, wa as'aluhu amma yakun, ni kuma na tambayar sa akan abin da zai faru gaba. Me yasa? Saboda ya gano sharrin da gujewa sharri ko. Wa an Hudhaifa radiyallahu anhu, an karbo daga Hudhaifa Allah da shi, kala ya ce ma ana ila tariqin min turqikum bi ahada minni, hanyoyinku da kuke bi ni ban fi sanin irin waɗannan hanyoyin ba. Kun ga shi ma hanyoyin yana bin su fa. Bi kulli fitnatin hiya ka'inatun wa sa'iqiha, fiye da yadda na san dukkanin wata fitina wacce za ta faru da jagorarta, wa qa'idiha, da sa'iq da qa'id ma'anarsu da ila yawmil qiyama, zuwa ranar kiyama. Ma'ana ban fi sanin hanyoyin da kuke bi ba fiye da yadda na san fitintunu da za su faru a nan gaba. Ma'ana na fi sanin su fiye da hanyoyin da nake bi. Na ganewa? Wa an Hudhaifa radiyallahu anhu, an karbo daga Hudhaifa Allah da shi, kala ya ce wallahi na rantsa da Allah, ma ana bi tariqi ila qaryatin min alqura wala ila misrin min al-amsar bi a'lama minni mimma yakunu min ba'di Uthman ibn Affan. Yace na rantse da Allah ban kasance wato na san wata hanya ba ta zuwa wasu wato ƙauyuka ko zuwa wani birni daga birane, to ban kasance na san waɗannan hanyoyi ba fiye da yadda na san abin da zai faru bayan Sayyidina Usman ɗan Affan. Kun gane? Ana annabi sassan ya gaggaya masa, to ya fi sanin wannan ma fiye da hanyoyin zuwa wasu ƙauyuka ko zuwa wasu birane. Ko alƙura jam'i ne na alƙarya, ko alƙarya kuma ƙauye Yake nufi. Kun gane? Eh, amma Bahaushe kuma nan yake cewa birni. Ko alƙarya Bahaushe yake cewa birni. Kun gane? Kalmar Misr idan na ta sunan gari ne, mamnu min sarf. Ko Misru ko Misra, babu Misri. Ko? Amma nan da ya kawo tanwini, tanwini ne tankir, tanwinu tankir, mun karanta shi a farkon alfiya. Ko da yake cewa tanwini ne a nuna cewa na kira, na a nuna na kira ne, kamar ka ce Sibawaihi, kaga alami ne. Idan kuma kana so ka faɗi wani mai suna Sibawaihi wanda shi ba a san shi ba, sai ka ce Sibawaihin. Wa marartu bi Sibawaihi wa bi Sibawaihin akhar. Ko kai kiliya da Sibawaihi wanda aka sani, da wani Sibawaihin kuma wanda shi kuma ba a san shi. To wannan irin sa ne a cikin Alkur'ani mai girma da yake cewa ihbitu misran. Ba wai Misra ba, ba wai su tafi Misra ba. Ihbitu misran, su tafi wani birni. Fa inna lakum ma sa'altum. Ku tafi can wani birnin, abinda kuke nema a baku din kwa same shi a can. Ko ba noma, ba cire haki, ba wahala, ba komai, kuna samun ci da sha cikin kwanciyar hankali. Amma ku koma kuma kuna neman wani abu daban na rashin godewa Allah. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Ko atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ku nemi canja abin da yake kaskantacce da abin da yake mai daraja. Ana ba ku mai daraja, kuna neman kaskantacce. Wancan sai an wahala za a samu, wannan ko kuna samu cikin kwanciyar hankali. Ko sai suka fi yadda da na wahala. To aka ce Misrin kowane irin birni kenan. Wa arda, kuma Allah ya yarda da shi. Wa an Hudhaifa radiyallahu anhu, an karɓa daga Hudhaifa, Allah ya yarda da shi. Kai mu tsaya anan ko kar a ta zuba karatu ana ta tafiya. A yi shi ya zama ya yi amfani ko? Kar mu ce mun karance littafin nan, mu ce mun fahimci littafin nan, shi ne daidai ko? Na. Na? Eh, da ƙa'id da sa'iq ma'anarsu ɗaya, da jagorar wannan fitinan. Ai ashe yasa ake kiran direba na mota ce sa'iq, sa'iqus sayyara. Ko? Eh.
Ana da ɗabi'a da fitira.
Na?
Fitira da ɗabi'a.
Eh.
Duk ɗaya ne.
Eh, abinda Allah ya halicci mutum akai.
To kamar wancan hadisin da yake alfitrat khams ne.
Na?
Alfitrat khams.
Eh.
A ciki akwai
Eh, wannan fitrar yana nufin sunna. Sunna yake ne.